Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa gwamnan jihar Anambra ya Allah wadai da kisan sojoji biyar da farar hula ɗaya a jihar. Haka kuma 'yan banga sun yi arangama da 'yan bindiga a jihar Arewa inda suka hallaka 31. Za kuma ku ji cewa kotu a Najeriya ta ba da umarnin a kama wani ɗan Birtaniya. Sai kuma a ɓangaren labarin ƙetare, attajirin da ake zargi da yanka dubban mutane a Rwanda zai gurfana a kotu. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Benzema ya koma atisaye a Real Madrid bayan jinya da ya yi. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki sai ku kasance tare da ni, Nasiba Adam Idris. Gwamnan jihar Anambra Farfesa Chukwuma Soludo ya yi alawadai da kisan gilla da 'yan bindiga suka yi wa sojoji a yankin Umunze ta jihar. Soludo ya koka da cewa an kai wa sojojin harin kwanton bauna ne a lokacin da suke kan aiki a Umunze, inda 'yan bindigan da ba a san ko su wane ne ba suka buɗe wa jami'an tsaron wuta, kuma biyar daga cikinsu suka mutu nan take. Wata sanarwa da sakataren watsa labaran gwamnan Christian Aburime ya baiwa 'yan jaridu ta ce gwamna Soludo ya sha alwashin gabatar da makasan a gaban shari'a. Gwamnan daga ƙarshe ya buƙaci al'ummar yankin su kasance masu ci gaba da bin doka, domin a cewar shi tuni aka ɗaura jami'an tsaro domin duba akan lamarin. Gwamnatin jihar Edo ta sanya dokar takaita zirga-zirga ta tsawon sa'a 24 a garuruwan Obazabon zuwa Ogehe da ke kusa da ƙauyen Irhiri Arobo Obazobon Oshege. Gwamnatin ta ce dokar za ta fara aiki ne daga ranar Alhamis 29 zuwa Juma'a 30 ga watan Satumbar da muke ciki. Gwamnatin jihar ta ce gwamnati na gudanar da aikin tsaro a yankin kuma tana gargaɗin al'umma da su ƙaurace wa titin Obazabon zuwa Ogege daga ranar 29 zuwa 30 ga watan Satumba don kasa su jefa rayuwarsu a cikin haɗari. Da haka ne ta ce suke shawartar mazauna wuraren da su zauna a gida har zuwa lokacin da za a kammala. Sanarwar da gwamnatin ta fitar mai ɗauke da sa hannun sakataranta Osarodion Ogie ta ƙara da cewa duk wanda ya shiga hannu kan karya dokar zai fuskanci hukunci. Gwamnan jihar Ondo Oluwarotimi Akeredolu ya yi wa gwamnatin tarayya martani da cewa nufinsa na siyan makamai ga rundunar Amotekun shine don bai wa jama'ar Ondo kariya. Akeredolu ya bayyana cewa dalilan da hadimin shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai Garba Shehu ya bayar na cewa ci gaba da ƙin amincewa da amfani da nagartattun makamai da jami'an tsaron jihar sa ba su da ma'ana a yayin da ake fuskantar ƙalubalen tsaro a jihar sa. Jaridar The Nation ta rawaito cewa gwamnan Ondo ya ce gwamnatin jihar Katsina bata musanta furucinsa na amfani da AK-47 ba ga 'yan bangan su ke yi a lokacin horo. Akeredolu ya tsaya kan cewa dole ne jami'an tsaron Amotekun da ke goyon bayan doka a kowane yanki na ƙasar nan su samu damar mallakar makamai kamar yadda masu laifi ke yi. Ya bayyana cewa a kula da kiran da ƙungiyar 'yan sandan jihar ta yi kuma a yi amfani da sauyi a inda ya cancanta. A cewar sa, kowane gwamna ya rantse kan cewa zai kare jihar sa da jama'a. Saboda haka ya zama dole a ba jihar sa ta sanya jami'an tsaro a matsayin rundunonin daidaitawa domin tunkarar miyagun 'yan ta'adda. A ranar Talata ƙungiyoyin 'yan banga sun kashe 'yan bindiga 31 a garin Kanoma da ke ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Idan mai sauraro zai iya tuna dai, a ranar Lahadin da ya gabata ne 'yan bindigan sun farmaki garin inda suka kashe mutane uku da kuma sace masu jego takwas. Wani haifafen garin mai suna Abubakar Ibrahim ya sanar da jaridar The Punch cewa maharan da suka farmaki garin a ranar Lahadin da ya gabata sun yi shirin kai sabon hari. Ibrahim ya ce 'yan bangan garin Kanoma da wanda ke ƙauyukan da ke kewaye sun yi gaba da gabansu bayan sun samu labarin cewar 'yan bindigar na shirin sake kai wani harin. Ibrahim ya ce an sanar da jami'an sojin da aka zuba a gurin game da lamarin, amma babu wanda ya zo a cikinsu. Ya bayyana cewa ƙungiyoyin 'yan bangan sun tafi jeji daga inda 'yan bindiga suke fitowa, sannan suka Yi kwanton ɓauna. Zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, ba a samu jin ta bakin kakakin 'yan sandan jihar Muhammad Shehu ba. Babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta bayar da umarnin kamo wani ɗan Birtaniya mai suna James Nolan saboda ya keta sharuɗan beli. Mai shari'a Ahmed Muhammad ne ya ba da umarnin bayan James Nolan, wanda darakta ne a kamfanin Process and Industrial Development Limited, wato P&ID, ya gaza bayyana a gaban kotu. Hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta shigar da James Nolan ƙara tare da kamfanin Logi Consult Limited da sauran wasu a wata shari'a da ta shafi halasta kuɗin haram kimanin dala biliyan 9.6. Da yake ba da hukunci, mai shari'a Ahmed Muhammad ya ce James ya karya sharuɗan belin da kotu ta bashi, don haka ta soke belin kuma ta fitar da sammaci don a kamo shi a duk inda ya shiga. Kafar Channels ta rawaito cewa alƙalin ya kuma umarci mutumin da ya tsaya wa James Nolan da ya bayyana a gaban kotun lokacin zaman kotu na gaba don ya yi mata bayani kan dalilin da ya sa kotu ba za ta karɓe takardun lamuni da ya ajiye a kotu ba. To, a ɓangaren labarin ƙetare kuwa, ɗaya daga cikin manyan mutane na ƙarshe da ake zargi a kisan kiyashin da aka yi a Rwanda a shekarar 1994 zai gurfana a gaban kotun duniya da ke birnin Hague a ranar Alhamis. Felicien Kabuga na fuskantar tuhumar aikata kisan kiyashi da laifukan cin zarafin bil'adama akan irin rawar da ake zargin ya taka wajen yanka 'yan kabilar Tutsi da 'yan Hutu masu sassaucin ra'ayi har 800,000. A farkon gurfanarsa a gaban kotun a shekarar 2020, lauyoyin Mr. Kabuga sun musanta laifukan da ake tuhumarsa da su. Ana sa ran ya gurfana da kansa a gaban kotun ta duniya a zama na ranar Alhamis. Tsawon gwamman shekaru, Felicien Kabuga ya kasance ɗaya daga cikin mutanen da ake nema a duniya ruwa a jallo. Masu gabatar da ƙara sun ce Mr. Kabuga na gudanar da wata tashar rediyo wadda ta riƙa yaɗa kalaman kyama da haddasa gaba, wanda ake bayyana 'yan ƙabilar Tutsi a matsayin kyankyasai tare da angiza 'yan Hutu kansu hallaka su a duk inda suka gansu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an kashe mutane 800,000 a tashin hankali na kwana 100 wanda ya ɗaiɗaita ƙasar da ke yankin tsakiyar Afirka, abin da ya girgiza al'ummar duniya. Da kuma a ɓangaren labarin wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Real Madrid ta fara atisaye a shirin da take yi na fuskantar wasan La Liga a karawar mako na bakwai da za ta karɓi bakuncin Osasuna a ranar Lahadi. Cikin waɗanda suka yi atisaye a safiyar da akwai ɗan ƙwallon tawagar Faransa Karim Benzema, wanda ya sha jinya. Ɗan ƙwallon ya ji rauni a wasan da Real Madrid ta je ta doke Celta da ci 3-0 a wasan farko a cikin rukuni a Champions League a ranar 6 ga watan Satumba. Benzema, wanda ya buga Real Madrid wasa biyar har da Champions League ɗaya a bana, ya ci ƙwallaye guda uku. Dan wasan ya yi atisaye a ƙarƙashin Ancelotti ranar Laraba, wanda ya samu halartar wasu 'yan ƙwallon bayan da suka buga wa tawagogin su wasanni, wanda da suka koma atisaye har da Courtois da Hazard da Camavinga da Alaba da Mendy da Tchouameni da kuma Rudiger. To, wannan rahoto na wasanni kuma shine kama ƙarshen labaran namu ne, amma kafin mu sallama da kuka da kumanta, kuna iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter har ma da Instagram, dukansu a Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman ma wanda ta ce mana labaran namu ne Harun Umar, sai kuma ni da na karanto Nasiba Adam Idris, nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.